Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الكلام كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu dama da iko na dawowa wannan majalisi mai albarka. Muna roƙon Allah ya sa mun dawo a cikin alkhairinsa. Ayyukan da za mu ci gaba da aikatawa na alkhairi Allah ya amsa mana, Allah ya sanya mana su a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kamar yadda an ramma ya gabatar cewa ɗalibai sun kai mun ziyara a cikin azumi. To ɗaya daga cikin matsalar da muka tattauna da su shine sun koka akan abin da ya shafi nema a musulunci da dai abin da ya shafi zamantakewan auratayya. To har na ce musu insha Allah yana daga cikin abin da za mu yi goron sallah a kai. Wannan shine abin da na gaya ma an ramma za mu zo mu gabatar in Allah ya yarda. To amma sai muka samu kuma shawarwari daga 'yan uwa, ganin a farkon wannan sati muka gabatar da darasi na musamman akan abin da ya shafi zamantakewan auratayya a musulunci, wadda kuma har an fitar da kasusuwan suna nan a wajen masu sayarwa. To sai muka ga idan muka ce wannan darasin kai tsaye za mu sake maimaita darasi guda ne da muka yi shi kuma a cikin sati guda. To sai muka yi shawarar tun da dai har ƙasar ɗin ya riga ya fito kuma ya shiga hannun jama'a, kuma mun tattauna shi ne akan abin da Allah ya wajabtar wa ma'aurata su zauna a kai cikin zamantakewa. To amma karatun ya fi karkata ne akan amanar da Allah ya danka wa maza su riƙe mata a kai. Wannan shine abin da muka yi kusan awa 1.5 muna tattaunawa a kai, yadda kowane mai gida Allah ya wajabta mishi zama da iyalinsa a cikin alkhairi. Annabi ya ce mata amana ne a hannunku. To sai muka ga sai kawai su nemi wannan ƙasar ɗin. Yau kuma sai mu tattauna akan abin da ya shafi su kuma yadda matan za su riƙe mazajensu. Kaga sai zan mun yi na ɗaya mun yi na biyu kenan. Wancan mun yi akan yadda maza za su riƙe mata da amana. To yau kuma sai mu tattauna ko da a taƙaice akan yadda su kuma mata za su riƙe maza. To kaga in an sayi ƙasar ɗin kenan an haɗa shi duka ya zama dafa duka. To Allah ya sa mu dace. Kamar yadda muka gabatar a wancan darasi da ya gabata, ina mana muƙaddima da mu ji tsoron Allah. Annabi ya ce tsoron Allah shine kan kowane al'amari. Idan dai musulunci ne to magana ake kawai na tsoron Allah. Idan kaga aikin ofis ya ɓaci, tsoron Allah ne babu. In kaga zaman aure ya ɓaci, tsoron Allah ne babu. In harkan kasuwanci ya ya ɓaci, tsoron Allah ne babu. Musulunci ya ginu ne akan tsoron Allah, shine kiyaye dokokin Allah yadda Allah ya shar'anta.
Kiyaye dokokin Allah yadda Allah ya shar'anta. Abu na biyu, ‘yan uwa, mu musulmai Allah ya mana gata, Allah ya mana rufin asiri. Babu wata al'umma da ta taɓa samun rufin asirin da Allah ya ma al'ummar manzan Allah. Duk wadda ya yarda Allah shine ubangijinsa, ya yarda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine manzonsa, ya yarda addinin musulunci shine addininsa, wallahi iya rayuwar da zai yi a duniya bayi bukatan fitila kafin ya ga haske, bayi bukatan tocila kafin ya ga haske a rayuwarsa. Annabi ya ce taraktukum alal bayda, na barku akan wani haske, na barku akan wani sheki, lailuha ka nahariha. Annabi ya ce in dare yayi haskensa, annabi ya ce daidai da ini yake. In dare yayi, annabi ya ce abin da na zo muku da shi duhu baya shigo mishi. Lailuha ka nahariha, dare da ini, annabi ya ce hasken ɗaya ne. In dare yayi, annabi ya ce abin da na zo da shi duhu baya shiga mishi. Mun karanta hadisin Bukhari, Allah ya matsi wani bayahudi da kansa ya ce ma Abu Ayyub al-Ansari, kukan musulmai kun ji daɗin ku, alkhairin Allah ya cin muku. Laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-khira'a. Yace kukan annabinku ya koya muku komai hatta yadda za a yi tsarki a bayan gida. Muka ce in dai kaga karatu har ya kai ana koya wa mutum karatu a bayan gida, in za a shiga, a shiga da kafar dama, in an je tsugunawa ga yadda za a ajiye buta, in za ka fuskanta kar ka kalli kaza, ka kalli kaza. Waɗanda addininsu ya koya musu karatun yadda za a yi a bayan gida, ai an wuce maganar me za a yi a cikin ɗaki ko a bayan gida. An wuce menene da a yi a cikin ɗaki ko kuma a tsakar gida. An wuce me za a yi a shago ko kuma a cikin ofis. Duk musulmin da kaga ya walakanta, wallahi shi ya walakantar da kansa, amma addininsa ya zo mishi da hasken da bai da misaltuwa ko ta ina. Fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladhi anzalna. Allah ce ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku yi imani da hasken nan da muka saukar muku. Alkur'ani haske ne, sunna haske ne. Abu na biyu, tsokaci kan darasin da muka yi a satin da ya wuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar iyakar tsoratarwa akan mutumin da zai cuci matarsa, akan mutumin da zai tauye hakkin zamantakewa tsakaninsa da iyalinsa. Jama'a, mu yi ƙoƙari mu rayu a turbar addininmu, mu rayu a turbar addininmu. Annabi ya ce istausu bin nisa'i khaira. Annabi ya ce ku yi haƙuri, ku daure, ku karɓi wasiyar da na baku. Annabi ya ce ku zauna da mata a cikin alkhairi, in ji manzon Allah. Ku yi haƙuri, in ji manzon Allah. Ku daure shawarwari da na baku akan matanku. Annabi ya ce ku yi riko da wannan wasiyar. Fa innal mar'ata khuliqat min dila'in. Annabi ya ce domin ya mace an halicce ta ne da ƙashin haƙarƙari. Lan tastaqima laka ala tariqatin. Annabi ya ce duk hanyar da ka dora ta ba za ta miƙe maka tiryan tiryan ba. Fa in istamta'ata biha istamta'ata biha. Annabi ya ce amma in dai fagen more rayuwa ne, a yi soyayya a ɗana duniya, annabi ya ce za ka samu abunta. Jama'a mun fahimta? Mu ji tsoron Allah. Wasiyar da manzon Allah ya mana, mu riƙe su da haƙuri, mu dinga kau da kai akan santsin kafansu. Wannan shi zai ba mu dama mu mori zamantakewa da muke yi da su. Abu na biyu daga cikin abin da musulunci ya ja hankalin musulmai a kai shine wadatar da iyalanka da abinci ko kuma da sutura daidai ƙarfinka. A cikin Alkur'ani da Allah ya zo yake magana akan matar da aka sake ta, an fa sake ta, yanzu fa ba ta ƙarƙashin auren mijinta, amma Allah ya ce wa matti'uhunna, Alal musi'i qadruhu.
ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المتقين.
Allah ya ce wa matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi, ku wadata su, ku ba su mut'atu talaq. Alal musi'i qadruhu. Allah ya ce mawadaci ya bayar bisa gwargwadon wadatarsa. Idan ƙarfinka ya kai ka saya mata zanin naira 10,000, Allah ce kar ka saya mata na 5,000. Idan ƙarfinka ya kai ka saya mata biredi da kwai da shayi ta karya, Allah ce kar ka kawo kunu ka bata. Alal musi'i qadruhu, mawadaci ya riƙe ta gwargwadon wadatarsa. Wa alal muqtiri qadruhu, talaka wadda bayi da hali, Allah ce shi ma ya riƙe ta gwargwadon wadatarsa. Wannan fa wadda aka sake ta ne ake maka hukunci. A suratul talaq nan ma matar da aka sake ta Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Sayaj'alullahu. Allahu akbar. Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Allah ya ce mawadaci shi ma ya ciyar daga wadatarsa, walwalar da Allah ya mishi ya riƙe iyalinsa gwargwadon wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wadda kuma aka tauye wadatarsa, ma'ana ya zama talaka ne shi ba mai ƙarfi ba ne, falyunfik mimma atahu Allah, shi ma ya ciyar da iyalinsa gwargwadon wadatarsa. Duka waɗannan ayoyi ana fa magana ne da matar da an rubuta takarda an bata. To ina kuma wadda take gidanka, wadda ita ce asusun ɗayanka? Jama'a mu ji tsoron Allah, mu riƙe matanmu a cikin amana. Hadisi al-Imam Muslim ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin, dinarun anfaqatahu fi sabilillah. Annabi ya ce dinari da ka ɗauka kai infaƙinsa ka ciyar da shi fi sabilillahi, wannan naira 1000 ka ɗauke ta ne ka bayar don a taimaki addinin Allah. Wa dinarun anfaqatahu fi raqabatin, da dinari da ka ɗauka kai infaƙinsa domin a ‘yanta wani bawa ya zo ya bauta wa musulmi, ya bauta ma Allah a cikin ‘yanci. Wa dinarun tasaddaqata bihi ala miskin, dinarin da ka ɗauka ka ba da sadaka ma wani miskini ka taimake shi fi sabilillah. Wa dinarun anfaqatahu ala ahlika, da dinari da ka ɗauka annabi ce ka kashe wa matarka, a azamu ajaran, wadda ya fi girman lada abun Allah, allazi anfaqtahu ala ahlika, wadda ka kashe wa matarka. Naira 500 da ka ɗauka ka saka a cikin asusun masallaci fi sabilillah, naira 500 da ka saka aka taimaka ma wani wadda ambaliyar ruwa ta ci gidansa, ko kuma aka ‘yanto shi don ya zam ya bauta ma Allah a cikin ‘yanci, ko kuma naira 500 da ka bayar ma wani miskini, da 500 da ka ɗauka ka ba wa iyalinka, wadda Allah zai rubuta lada mafi girma a kai, annabi ya ce wadda ka ɗauka ka ba ma iyalinka. Wani za ka samu tun daga farkon shekara har ƙarshen shekara bai taɓa ɗaukan 200 ya ba matarsa kyauta ba, amma abokinsa ma ya amfane shi sama da naira 10,000. Don Allah mu ji tsoron Allah. Na ɗan gutsuro wani ɓangare ne na waccar muhadara na shigo da shi nan saboda waɗanda ba su saurari waccar ba mu ɗan yi tsokaci akan wannan gaba. Allah ya samu dace. Nasihar da nake so na gabatar wa mata ita ce, wajibi ne a kanku ku mata ku tashi ku fuskanci ƙalubalen da yake gaba gare ku. Babu wani mutum da yake rayuwa a duniya wadda rayuwarsa ta kusa faɗawa cikin haɗari kamar ya mace a daidai wannan lokaci. Maganar rayuwarki ba maganar text message ba ne, ba maganar fulawa ba ne, magana ne na ki tashi ki ceto rayuwarki A bisa tsarin da Allah ya halicce ki. Babu wani mutum da rayuwarsa ta fi kusa da faɗawa haɗari a daidai wannan lokaci da muke ciki kamar ya mace. Dalili, saboda idan ka kasa mata kashi 10, kashi 9 ita bata san ita wace ce ba ma. Abu na farko, ‘yan uwa mata, ku tashi ku fuskanci ƙalubalen da yake gaba gare ku a game da rayuwa. Ku tashi ku ba ma kanku kariya a rayuwarku ta duniya, ku ba ma kanku kariya a rayuwar da za ku yi bayan kun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala daga fadawa cikin mummunar makoma. Abu na biyu, ki yi taka tsantsan, iyakar taka tsantsan wajen zaɓen mijin da za ki aura. Ki yi taka tsantsan, iyakar taka tsantsan wajen zaɓen miji da za ki aura. Kar ki yarda ki sadaukar da kanki wa gurɓatacciyar soyayya. Kar ki yarda ki sadaukar da kanki masoyayyar da ba ta da manufa. Ki yi makanki faɗa, ki zauna ki zurfafa tunani, ki kalli makomarki a wannan rayuwar, ki kalli makomarki bayan kin koma zuwa ga Allah. Ki yi wa kanki faɗan ta natsu. Abinda ke gaba gare ki yanzu ya wuce wai ki fito ki yi kwalliya ki bayyanar da adonki kina tafiya a tsakanin samari za su miki yawa. Haka ne. Matsayinki ya wuce wannan matsayin. Matsayinki, ƙalubalen da yake gaba gare ki, ƙalubalen da yake gaba gare ki, wallahi ƙalubale ne da sai kin jajirce kafin ki iya ba ma kanki kariya daga barazanar da take taso miki a cikin rayuwa. Idan kina so ki more, ki duba wata ƙawarki da ta yi aure, wadda ke kin san lokacin da suka yi soyayya da wannan mijin da ya aure ta. Yanzu ki je ki zauna da ita, ki ce ki bani labarin aure tsakaninki da Allah, ta baki labarin aure ki ji. Jama'a, kuna fahimta? Rayuwar ya mace, natsuwar ya mace, kwanciyan hankalin ya mace yana alaƙa ne da mijin da ta aura. Ita kuma haka Allah ya rubuta mata. Duk kwanciyar hankalin ya mace a duniya, zaman lafiyar ya mace a duniya yana alaƙa ne da wata aura. Idan ta yi sa'a ta dace da nagartaccen miji da yake son ta kuma yake ƙaunanta kuma ya samu natsuwa da ita, to kanta sai ya taɓa bugun kwanon soyayya. Idan mace ta yi rashin sa'an miji da za ta aura, sai ta gwammaci zama a gidan yari akan zama a gidan wannan mijin. Na rantse muku da Allah. Idan mace ta yi rashin sa'an aure, idan mace ta yi rashin sa'an miji, rayuwar da za ta yi a cikin gidan mijin a cikin kunci da masifa, wallahi sai ta gwammaci ina da a kurkuku take, da ya fi mata wannan auren zama lafiya. Ashe wannan rayuwa ba abu ne mai sauƙi kawai za ki cusa kanki ko ki tula kanki a araha ba tare da kin hango manufar da za a jagoranci rayuwanki a kanta ba. Ku tashi ku fuskanci ƙalubale da yake gaba gare ku. Ya mace dukkan rayuwarta ya ta'allaka ne akan wata aura. Baban Ahmad, in ka ji ana cewa mace first lady, mijinta ya zama da ita first lady. Idan an ce first lady ta sauka, mijinta ne ya sauka, shi yasa first lady take sauka. Babu wani abu a sararin duniya na rufin asiri da gata, babu wani abu a sararin duniya na rufin asiri da gata da kuma ɗana duniya da Allah zai ma ya mace rufin asiri da shi kamar ta yi sa'an mijin da zai aure ta. Aikin gwamnati da albashi baya iya ba wa ya mace natsuwa. Iya ɗinki ko iya saƙa baya iya ba wa ya mace natsuwa. Abinda ke samar wa ya mace natsuwa mijinta. Idan ba ta samu natsuwa a gun miji ba, Albashi bai isa ya yaye mata bakin ciki ba. Idan bata samu natsuwa a wajen miji ba, albashinta bai isa ya yaye mata bakin ciki ba. Babanta alhaji ne, bai isa ya yaye mata bakin ciki ba. Dan uwanta alhaji ne, bai isa ya yaye mata bakin ciki ba. Wadda kawai ke iya sararar mata da rayuwarta ta ji sanyi, ita ma ta yi alfahari a rayuwa, shine mijin da ya aure ta. To karki ma kanki ganganci a wajen zaɓen miji. Karki ma kanki ganganci a wajen zaɓen miji. Karki ma kanki ganganci a wajen zaɓen miji. Akwai shawara daga bakin baban Alkasimu sallallahu alaihi wasallam da ya baki akan irin mijin da zaki aura. In ma baki ji ba, zaki ji hoho. Annabi da kansa idan ya zo gabatar da lacca yakan ce wa khairul hadi hadiyu Muhammadin, yakan ce mafi alkhairin shiriya, mafi alkhairin shawara. Annabi yake cewa shawaran Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa khairal hadi hadi Muhammadin, yakan ce mafi alkhairin shawara, mafi alkhairin shiriya, mafi alkhairin nusarwa. Annabi yake cewa shawara ta ni manzon Allah. Idan ya baki shawara in baki ɗauka ba, abin da kika ɗaukan zaki ga makomarsa. Jama'a mun fahimta? Ki ma kanki fadar ta nasu, wannan watsi da kanki da kike yin, ke zaki ɗanɗana kuɗar wannan abin da kike yi. Wannan bayyanar da jikinki da kike yi a banza, ke za ki ɗanɗana kuɗar hakan a cikin rayuwarki, domin bashi kika ci kuma za ki biya wannan bashi. Idan kika zo zaɓen miji, ki yi ƙoƙari don Allah ki kiyaye abubuwa biyu. Wane ne zai iya tsare miki aljannarki? Kar ki yi wasa da maganar aljanna. Kar ki yadda ki auri mijin da zai kai ki wuta. Jama'a ku saurara ku ji, ya mace ta shiga wuta ko ta shiga aljanna, Allah ya miƙa steering a hannun miji ne. Ita wuta ta shiga, aljanna ta shiga, wadda zai kai ta ɗayan biyun nan annabi ya ce mijinta. Ki yi ƙoƙari ki zaɓi mijin da kike kyautata zato wane zai iya kai ni aljanna, ba ke da kanki za ki kai kanki aljanna ba. Ki yi ƙoƙari ki nemi mijin da kike kyautata zato ba zai kai ki wuta ba, ba ke za ki iya ba ma kanki da kanki kariya daga wuta ba. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wuta. Wadda zaki aura shine aka bashi dama ya hana ki shiga wuta. Karki auri wadda zai saki a wuta. Domin duk daren dadewa akwai ran da kasuwar lahira za ta fara ci. Duk daren dadewa, duk yadda abin da ya miki a duniya ya miki daɗi, duk yadda rayuwa ta miki daɗi, akwai ran da za a baje kolin lahira. Yau kuma kasuwar lahira ce take ci. To ki yi tanadin kuɗin da za ki ci wannan kasuwa. Amma dai Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku hana iyalanku, ku hana kanku da iyalanku shiga wuta. Mijinki, Allah ya ce shi ne zai tsare ki daga shiga wuta. To duk wadda za ki aura ki auna wani zai iya tsare ni daga shiga wuta, karfa ki auro wadda zai kai ki wuta. Domin wuta akwai ranar shiganta. Duk daren dadewa akwai ran da za a yi kuwa a ce yau yau ne ranar shiga wuta. In uwa mata kuna ji? Duk daren dadewa, duk daren dadewa akwai ran da wannan abun zai faru. Ki yi ƙoƙari a wajen zaɓen miji, ki yi ƙoƙari a wajen zaɓen miji. Ma'auni na farko, yadda Allah ya ce wa masu imani su tsare kayukansu da iyalansu daga wuta, to ki auna yanzu wane in na aure shi Zai iya tsare ni da 'ya'yana daga shiga wuta? Kar ki je ki auro wadda zai sa ki da 'ya'yanki a cikin wuta. Idan kin ɗauki wannan shawara za ta miki amfani. In baki ɗauka ba, za ki ga ran da aka buga layin shiga wuta ɗin. Miji shi aka ba shi haƙƙi ya tsare matarsa daga shiga wuta. Miji shi aka ba shi haƙƙi ya tsare 'ya'yansa daga shiga wuta. Karki yadda ki auri wadda ba zai iya baki kariya daga wuta ba. Karki kuskura ki je ki auri wadda zai yi sanadiyyar shigan ki wuta. Abu na biyu, ki kuma duba duniyarki, zaman aurenki. Wannan idan kin aure shi za ki ɗana soyayya a gidansa? Ko duniyar ma lahira ne? Haka ne, wani ustazu ne ya zo ya same ni. Ce malam, muna so a cikin 'yan islamiyyar nan a duba mana wata mai ɗan natsuwa wadda ta fito daga gida na mutunci, wadda dai take da ɗan sanin Ƙur'ani. Shi kenan muka je muka yi connection, aka ce to ya zo ya ganta. A na zo wuce sai na ga Ustaz yana ɗan wani aswaki aswaki. Na ce to kai a barzaku kuke? Ba za ka tsaya kai bayani ba Ustaz? Haka ne, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Haka ake yi. Kuma ka zo gun budurwa kuma miye ne wani aswaki wani tasbihi a gun? Wajen bayani ake yi Ustaz. Shi yasa galibin ƴan mata suke rena. Jama'a mun fahimta? Saboda haka kuma wajibi ne ki yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ki samu mijin da zai iya sarrafa rayuwarki. Kamar yadda muka ba da misali a darasin baya, ita ƴa mace misalinta kamar misalin mota ce. Mutum zai je sayi motarsa mai kyau, idan ya ga yara za su taɓa motar ya dinga koransu don kar su zana mishi jikin motarsa. Amma idan bai iya riƙe motar da kyau ba, a shekara ɗaya sai ya je ya bubbuge motar, sai ka ji wata ran yana cewa yana so ya canza wannan motar. To haka ya mace take, idan bata faɗa hannun wanda ya iya riƙon mace ba, aihuwa ɗaya biyu sai ya kwararrabar da ita, sai ka ji kuma yana maganan zai ƙara aure. Malam, ko ba haka ba ne? Haka ne. Saboda haka matsalar mu matsala ce ta zamantakewan auratayya, ba ta soyayya ba. Kar ki ɗaga hankalinki akan soyayya, wai kina son sa, kina son sa. Matsalar mu mu Hausawa ba soyayya bace. Babu wani gidan Bahaushe da bai son matarsa, babu wata matar Bahaushe da ba ta son mijinta. Abinda muka rasa, yadda za mu sarrafa zamantakewa, yadda za mu sarrafa wannan soyayyar. Duk auren da ka ji an yi a society mu, duk auren da ka ji an yi a cikin mutanenmu, za ka samu kashi 8 a cikin 10 auren soyayya ce, soyayyar da ko iyaye ba sa iya taka mata birki. Duk inda ka ji an ɗaura aure, ka je ka dinga lissafawa, duk inda ka samu aure 10 a cikin garuruwanmu, za ka samu aure 8 ko aure 9 auren soyayya ne. Kai za ka samu soyayyar da ma'auratan suke yi, wallahi ko iyayensu ba sa iya taka musu birki akan soyayya. Amma in suka je a cikin wata 5, 6, sai su rasa yaya za su zauna da junansu. Ya tabbata duk auren da ya mutu a environment ɗinmu, kashi 10, kashi 8 ana kome. Duk auren da kaga an yi kome, ba ƙiyayya ya kashe shi ba, ba su iya zaman ba ne. Tana son shi, yana son ta. Yadda za su zauna shine ba su iya ba. Wannan ita ce matsalar mu. To ki yi ƙoƙari ki samu mijin da zai iya sarrafa rayuwarki, ya riƙe ki ba tare da ya koɗar da ke ba. Jama'a muna fahimtar kyau? Saboda haka abu na biyu, karki ma kanki ganganci a wajen zaɓen miji. Irin wannan foolish soyayya da kuke yi, ki ɗauka akan wannan soyayyar za ki sadaukar da rayuwarki, ki je ki faɗa cikin wani tsautsayi a cikin rayuwa. Karki yadda da wannan.
Karki yadda da wannan. Karki yadda ki sadaukar da rayuwarki akan wata soyayya da ba ta da ma'ana ko wata soyayya da ba ta ɗauke da alkhairi a cikinta. Karki yadda da wannan. Abu na gaba, ‘yan uwa mata, a Sheikh Khalid Jad yake cewa kowace ‘ya mace, kowace ‘ya mace, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ta da cikakkiyar ni'ima ta matuntaka, wadda duk ɗa namijin da ya kusance ta zai samu cikakkiyar natsuwa, wadda sanadiyar natsuwarsa ita kuma duk bukatunta za su biya na rayuwar duniya. Ya ce amma matsalar da mata suka samu, sai suka samu mummunar tarbiyya na rashin iya kare wannan baiwa da Allah ya musu na halitta. Waɗansu sai suka gurɓata rayuwarsu saboda rashin samun tarbiyya irin ta addini. Waɗansu kuma suka yi watsi da abin da ya kamata su yi riko da shi domin tsare matsayinsu a matsayinsu na ƴa mace. Jama'a, kuna fahimta? Ita ƴa mace, ita ƴa mace, yadda Allah ya halicce ta da zubin da Allah ya mata, ta wuce walakanci a rayuwa, sai dai idan ita ba ta san ciwon kanta ba. Na ba ku misali a satin da ya wuce cewa 'yan ƙungiyoyin hakkin mata suna koka cewa ana dukan mata, ana walakanta mata, ana ma mata kaza. Na ce musu, kwantar da hankalinku, duk matar da kaga mijinta na dukanta jaka ce. Wallahi jaka ce. Idan mace ta haɗu, wallahi ta fi ƙarfin duka. Kai idan aka ce ka dake ta, wallahi babu fiskan duka. In ka ga mace ko kanwarka ce ta ce maka mijinta na dukanta, wallahi jaka ce. Ta je ta watsar da kanta ne, ta rasa tsare matsayinta na ya mace. Ko yarka ce ta zo ta ce maka mijinta na dukanta, wallahi ta watsar da kanta ne a gidan mijin. In ba ta watsar da kanta ba, wallahi babu abin duka a jikin ya mace. Jama'a, kun fahimta? To wata irin rayuwa suke yi, wadda wannan rayuwa shi yake samar musu da matsalolin da mazajen suke gagara samun natsuwa da su. To ya mace kuma, daga inda namiji ya gagara samun natsuwa da ita, to abin da ke biyo baya walakanci. Idan ta samu mai addini mai tsoron Allah, to sai ya mata lamisasa, lalaki wala alaiki, bai cuce ki ba kuma bai gwada ki ba. Amma in kika samu ɗan duniya wadda bai san addini ba, sai ya miki walakanci. Ɗa namiji, sirrin ya mace kawai idan ya zo kusa da ita ya samu natsuwa. In ya rasa wannan natsuwan, wallahi sai ta gwammace rayuwar ba ta yi aure ba ya mata daɗi a duniya. Ai abin da Allah ya ambata a game da mata wa maza, natsuwa. Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha.
من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin. Allah shine ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ita ce ran Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa ja'ala minha zawjaha. Allah sai ya saka ma wannan ran matar da zai rayu da ita daga gare ta. Allah ce liyaskuna ilaiha, domin shi wannan ran ya samu natsuwa zuwa ga wannan matan, ita ce na Hawwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah wadda ke bayyanar da kadaitakar Allah da cancantar Allah da bauta shi kadai ba abokin tarayya. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah sai ya halitta muku matan da za ku zauna da su a zaman aure daga jinsin ku, inji Allah. Litaskunu ilaiha. Allah ya ce na samar muku da su ne, Allah ce domin ku dinga samun natsuwa zuwa gare su. Ƴan uwa mata, ɗaya daga cikin dalilai da Allah ya sa ya ce Allah ya ce a aure ku shine don mazajen su dinga natsuwa da ku.
Jama'a kuna ji? Abin da ya sa Allah ya ce a aure ku, ɗaya daga cikin manyan dalilai da Allah ya shar'anta a aure ku, ya ce saboda wadda in ya aure ki shi ya samu natsuwa daga gare ki. To duk matar da mijinta ya rasa natsuwa daga gare ta, wallahi tallahi sai dai ta je ta koyi ɗinki in tana so ta zauna lafiya, sai dai ta je ta koyi saƙa, sai dai ta je ta koyi koyarwa a firamare, amma har abada wallahi bukatanta ba zai biya ba in dai a gun ɗa namiji ne, matuƙar bai samu natsuwa da ita ba. ‘Yan uwa mata ku saurara, duk ya mace da mijinta ya aure ta sai ya gagara samun natsuwa tattare da ita, wadda na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Allah ya ce ya aure ta, da ya aure ta sai ya rasa natsuwan, wallahi duk duniya ba abin da zai iya bata matsayi a rayuwa. In tana so ta yi manejin rayuwa sai dai ta je ta koyi ɗinki, wallahi sai dai ta je ta koyi saƙa, sai dai ta je ta kama aiki, amma wallahi bukatanta a gun wannan mijin ba hanyar da zai iya biya. Namiji idan ya samu natsuwa a gun ya mace, ku tsaya ku ji, idan namiji ya samu natsuwa a gun ya mace, wallahi kannanta ma sun kasa sun sayar balle ita. Idan namiji ya samu natsuwa a wajen ya mace, wallahi ‘yan uwanta ma za su mori zaman aurenta balle ita. To ƙalubalen da yake gabanku shine ku yi ƙoƙari wannan baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya muku a matsayinku na ‘ya'ya mata, kowace ta tashi idon ta rufe ta tsare wannan matsayin. Idan kin yi watsi da shi, jambaki da gazal ba zai baki kariya ba wallahi. Wallahi jambakinki da gazal ɗinki da iya girkinki wallahi ba zai kama miki zuciyar mijinki ba, matuƙar kika bar matsayinki da Allah ya yi ki ya surkuce miki. Idan ya mace ta tsare kanta, ta tsare matsayinta da Allah ya halicce ta a kai, to ita kanta ta zama shagon kanta. Domin yadda Allah ya ce maka ka tafi Winti ko Santaral ko Kurmi ka je ka nemi shago ka nemo kuɗi, yadda aka ce ka je ka nemi aiki, yadda aka ce ka je ka yi noma ko kafinta domin ka samu abin da za ka rayu da shi, ita kuma a halittanta Allah ya zuba mata shagonta. Duk abin da za ka samu a duniya, ita takan samu wannan abin don ita ya mace ce. Jama'a ku fahimta da kyau, idan ya mace ta tsare matsayinta na ya mace, duk abin da za a fita a yi fafutuka a duniya, ita takan samu wannan abin don ita mace ce. Saboda haka a musulunci an ramma, idan mace ta zama nas ko ta zama ungozoma ko kuma ta iya wani aiki daga cikin ayyukan da zai amfani al'umma, a ce likita ce, a gun malamin musulunci kawai suna ɗaukan ta ce a wani abu, wata mace ce kawai da take taimakon al'umma, amma wai ba a ɗaukanta a matsayin wai hanyar neman abinci. Mace in te sai ta yi aiki ta sai zani, wallahi ta zama kaskanciya a rayuwa. In dai tana da miji, kuma a matsayinta ta ƴa mace bukatunta suka gagara samuwa a wajen mijinta, wallahi ba ta haɗu ƴa mace cikakkiya ba. In dai sai ta koyar. Saboda haka a ma'aunin malamin musulunci, idan aka ce ku je ku yi karatun nas, ku je ku yi karatun ungozoma, ku je ku karanta likitanci, iya abin da malamin musulunci suke aunawa, ki je ki yi wani karatu ne don ki zo ki taimaki al'ummarki, amma ba ki je ki a matsayin sana'a ba. Matar da sai ta yi sana'a ta sai zani, ta yi asara. In dai ke a matsayin ki ta ƴa mace kika gagara sarrafa mijinki ya miki bukatunki, har sai kin hada da dinki da saƙa da ƙulla zobo, wallahi baki haɗu mace ba. Idan mace ta zama mace, musulunci lallabinta yake ta dinga sassauta wa mijinta. Annabi ya ce ayyu mamra'atin lam tarfuq bi zawjiha, duk matar da ba ta tausayin mijinta, ba ta sassauta wa mijinta, wa hamalatu ma la yaqdiru alaihi wa la yuqi, har tana tursasa shi sai ya mata abin da bayi da iko akai, abin da bayi da hali, ta sa shi ya je ya rungumo bashi ya kawo mata.
Lam yuqbal minha hasana, to duk aikin da ta yi na alkhairi Allah ba zai karɓa ba. Wa talqallaha, za ta gamu da Allah, wa huwa alaiha ghadban, yana fushi da ita ranar kiyama. To kaji lallabinta ake don Allah, kar kuma don kin samu gindin zama ki dinga sana rungumo bashi. To yanzu matan yanzu ko 500 ta isa ta tashi ci bashi ba ta kai ba. Yan uwa, kun gane karatun ko ba ku gane ba? Hadisin yana cewa duk matar da ba ta tausayin mijinta har tana tilasta wa mijinta abin da ba zai iya ba ya rungumo sai ya mata, abin da ba yi da iko ya rungumo sai ya mata, Allah na fushi da wannan matan. To ke yanzu mu ce Allah ya yafe miki fushin, ki je ki gwada ki sa ya rungumo ya kawo miki. Ke da ko nake kina da sai kin yi bambaki? Mace wai mace wai kuɗin sabulun wanki sai kin roka, ke baki isa ɗaya mace. Mace idan ta zama mace, ayoyi da hadisai roƙonta suke yi. Karki yadda ki bibita akan uwarsa, karki yadda ki raba shi da ƴan uwansa, karki yadda. To amma wai yanzu kuma roƙon maza ake, don Allah ka yi haƙuri ka ɗan sassauta mata. To ina mace? Saboda haka hatta aiki da mace za ta yi da ake ba su fatawa akan halaccinsa, ana ba su fatawa ne idan an kalli maslahar al'umma, irin halin da al'umma ta shiga, sannan za su iya taka wani rawa na alkhairi wajen ceton al'umma, sai a ce ku yi. Amma ba ana ba su fatawar ba ne a matsayin sana'a. A'a, mace dai a ce sai ta ɗauki albashi ta sayi warware ko ɗan kunne, to kashi. Jama'a mun fahimta? Sheikh Khalid Jat yake cewa ya mace Allah ya halicce ta a zubin da ya mata a cikin halittarta, Allah ya halicce ta da waɗansu ni'imomin da sun ishe ta jari a rayuwarta, sun ishe ta gudanar da rayuwarta a wajen mijinta, bukatunta su biya. In dai zai kusance ta, to bukatanta zai biya. ‘Yan uwa, muka ce matsala mata suka samu ta fiskoki da yawa, waɗansu rashin tarbiyya da rashin samun goyo a hannun iyayen goyonsu wadda za su nusar da su ga yadda ya mace take rayuwa ta tsare matsayinta na ya mace. To sai aka samu da'ufar ɗalib wal matsalub, uwarta bata iya ba, bata sani ba, ita ma bata sani ba. Domin wata ya mace jikinta yana sakwarkwace mata a matsayinta na ya mace tun kan ta kai shekara 10 a duniya. Idan da za ta zo ta yi aure, bayan wata 5 mijinta in ya samu aure zai ƙara aure, saboda bai samu nasuwa da ita ba. Jama'a kun fahimta? Ko kuma waɗansu ɗabi'u da aka umurci mata da shi su yi ƙoƙari su kiyaye domin tsare matsayinsu na ‘ya'ya mata, suka yi watsi da shi har suka samar ma kansu rashin natsuwa a wajen mazajensu. Ɗaya daga cikin abin da ke haifarwa mata wannan masifa na yanayin halittar ya mace ya gurɓata ta yadda ko da mijinta ya kusance ta ba zai taɓa samun natsuwar da Allah ya ce ana samu a tattare da ya mace ba, wadda kuma in ba a samu wannan natsuwar ba, ita bukatanta har abada ba zai taɓa biya a gidan aure ba. Ɗaya daga cikin musifun da yake samar wa 'ya'ya mata wannan lalacewan yanayin jikinsu, akwai kuskure da suke samu a wajen da za su yi tsarki lokacin da suka biya bukatunsu a bayan gida. Ɗaya daga cikin abu mafi haɗari akan ƴa mace, mafi haɗari akan ƴa mace shine ta bari najasar bayan gidanta ya taɓa mata al'auranta, ko ta bari ruwan da ta yi tsarkin bayan gida da shi ya dararo ya taɓa mata al'auranta. Abinda waɗansu malamai suka ce, da wannan ruwan tsarkin bayan gida ya taɓa miki al'auranki, gwanda ya darara miki a cikin bakinki, zai fi saurin cutar, zai fi miki sauƙi akan ya taɓa miki al'auranki. Duk matar da bata kiyaye wannan a wajen tsugunanta ba, to ba za ta taɓa samun fiska a gun mijinta ba har abada. Inna Allah la yastahi min al-haq. Duk matar da ba za ta kiyaye kauce wa najasarta ya taɓa mata al'aurarta ba, ko kuma ruwan da ta yi tsarkin bayan gida ba za ta kiyaye kar ya taɓa mata al'aurarta ba, Wallahi sai ya nakasa mata rayuwarta, kuma duk shawaran da za a ba wa mijinta ba za a magance ba. Ai malam, idan ka ji ana ma mutum nasiha ya zauna da mace a cikin alkhairi, ai yana sha'awanta ne. Idan baya sha'awanta, in ya karanta inna anzalnahu, sha'awan zai dawo? Idan baya sha'awanta, to shi ita ce bata dame shi ba. To in ya karanta alam nashara, sai sha'awan ya dawo? Ita ce bai gamsu da ita ba. Saboda kawai bata lokacin masu sulhu za su yi, duk abin da kuka gaya mishi bata kama zuciyarsa ba ne, saboda haka ba za ta samu gurbi a cikin zuciyarsa ba, saboda haka bukatunta ba zai biya mata a cikin gidan aure ba. ‘Yan uwa, kuna fahimta na? Saboda haka mafi girman haɗari a wajen mace da yake gurɓata mata yanayin halittar jikinta, wadda ke samar mata mai gidanta ya gagara samun natsuwa da ita, shine ta gagara kyautata tsarkinta. Ya yiwu lokacin da take tsarkin ba haya, a lokacin ruwan kuma na taɓa mata al'auranta, to zai cutar da ita, cutar wanda bai kasa ta soki kanta da kanta da wuka ba. Jama'a, kuna ji? Za ta samu matsala. Yana daga cikin al'adarmu mafi muni wadda dole iyaye mata ku tashi a cikin gaugawa ku gyara. Wata tun kanta shekara 10 a duniya jikinta yakan saki. Yau inda za a kai ta gidan miji sati ɗaya, sati biyu, wallahi mijin sai dai ya daure. Amma inda za a ce mishi ga wata in za ka aura, wallahi zai je ya aura. Wata tunkanta shekara 10 jikinta yake lalace mata. Ashe kenan don kin ga kin fito kin iskanci akan hanya, kin saka mini skirt, kin saka jambaki, kin saka gazal, duk bula ne, sai kin shiga gida a gane gaskiya. Idan kuma kika shiga gidan kuma ya je ya same ki ba daidai ba, walakanci za ki sha. Yana daga cikin abin da iyaye mata dole ku tashi ku gyara. Kun san a al'adarmu, kowa ya je gidansa ya kalla. A al'adarmu idan aka saka yaro akan fo ya yi kashi, ko aka saka yarinya akan fo ta yi kashi, idan an zo za a mata tsarki, to cire fon za a yi, sai a kai ta bayan gida, sai ta tsuguna irin tsugunan da ta yi ba hayan, sai a mata tsarki. Amma yadda mu kuma matanmu suke yi, sai a zo ta bayan yaron, sai ya yi goho, sai a mai tsarki. To lokacin da ake mata tsarkin nan, in ta ɗaga bayanta akan fon, ruwan tsarkin yana da rara ne cikin farjinta. Jama'a, kun fahimta? Duk wadda aka mata wannan goyon takan samu lalacewan jiki. Ko ba haka suke yi ba? Haka suke yi. Ka je ka ga yadda yara suke. Duk yaron da kaga an sa shi akan fo, ka koma gefe ka je ka zauna ka ga yadda za a mishi sarki. Idan ya gama kashin, sai a zo da buta, sai a sa yayi goho ta baya, sai a dinga wanke mishi bahayan ta bayansa. To lokacin da ake wanke bahayan, ruwan bahayan kuma kai tsaye yana darara akan al'aurarsa. To daga lokacin da ya darara mata akan al'aurarta, to kuma kamar kun nakasar da ita kenan a cikin rayuwa. Jama'a, mun gani? Ko wannan pampas aka sa ma yaro, daga inda aka fahimci yayi ba haya, to aje a cire mata a wanki. Kar a barta bayan ta yi kashin da pampas din a jikinta kuma ta yi ta zama da shi har ya bata mata al'aurarta. In kuwa kuna fahimta? Daga cikin wadda suka fi samun wannan mummunan haɗari a cikin rayuwa, akwai matan da suka samu karuwa a wajen aihuwa. Waɗansu idan sun zo aihuwa, idan aihuwan ya zo da wahala, ungozomominsu sukan ƙara su. Waɗansu akan bar su ba tare da an musu aiki ba, waɗansu akan musu aikin, aikin ya je ya ɓaci. To amma tun da dai suna ganin ba wani abu ne da aka san me suke ciki ba, sai su je su yi ta zama haka. Waɗansu kuma suna aihuwa ne a gida, su ma idan suka samu wannan ƙaruwan haka za su yi ta zama da wannan ƙarin ba tare da an ɗauki mataki a kai ba. To wacce ta samu irin wannan ƙaruwar kuma ya zan irin wannan tsarkin take yi, wallahi sunanta kwandem. Za ta rayu ne a gidan aurenta wallahi kamar zaman namiji da namiji da ita da mijinta.
Yana daga cikin abinda musulunci ya yi tanadi wa mata na haƙiƙa domin riƙe musu yanayin ɗumin jikinsu. Duk wani magidanci wanda yake da iyali bai da bukatan fassara akan wannan bayani. Lalle, lalle, wannan lalle daga ga lalle. Idan mace ta juri aiki da lalle, takan iya shekara 40 tana nan a zanzan ɗinta. Shi yasa da yanzu sun ɗauka kamar ƙauyanci ne, to dole za ku koma ruwa in kuna so ku zauna lafiya. Wannan lalle da ake kwabawa, ɗaya daga cikin alkhairinsa yakan riƙe ta'asirin jikin ƴa mace wallahi har iya ƙarshen rayuwanta. Shi yasa za ku ga iyaye da har zunguru suke duka a zura harin a jiki. To ba ƙauyanci ba ne, ci gaba ne. Duk matar da ta juri yin lalle kuma ba ta rabuwa da yin lalle a rayuwarta, jikinta baya gurɓata. Duk matar da ta rungumi yin lalle, ta riƙe lalle, ba ta wasa da yin lalle, jikinta baya gurɓata, jikinta baya lalace mata. Shi lalle har wanka da shi ana yi. Jama'a mun fahimta? Saboda ka irin waɗannan shawarwari, irin waɗannan ababa da da yawa daga cikin malaman musulunci da suka yi rubuce-rubuce akan zamantakewan auratayya suka yi ishara wa mata zuwa gare su, su yi ƙoƙari su kiyaye hakan shine mafi zama alkhairi gare su. Idan mace ta yi ƙoƙari ta tsare kanta, ta tsare matsayinta, irin waɗannan ababa da suke cutar da rayuwar ƴa mace, suke gurɓata rayuwar ƴa mace, ta yi ƙoƙari ta ba ma kanta kariya daga su, to mafi girman ta'asirin abin da ƴa mace za ta riƙe, wadda ya fi ta'asiri wajen farwaɗa namiji, shine ta riƙe ado da kwalliya. Jama'a muna ji? Idan ƴa mace ta tsare matsayinta na ƴa mace, domin matsalar da muka samu a cikin al'ummarmu shine yau an wayi gari duk abin da ake zaman gidan miji da shi ba abin da iyaye suke koya wa 'ya'yansu maza ko mata. In ka ga 'ya mace a gidansu a yau an koya mata wani abu da yake alaƙa da gidan miji, to girki ne. Amma yanzu ko ɗaura zani ba a koya musu. In ka ga yanzu a gida ana ƙoƙari a koya ma 'ya mace wani abu, sannan wannan abin kuma yana alaƙa da zaman gidan miji, to za ka samu girki ne. Ai idan ka yi tunani yau yadda kika tashi a gidanku, kika samu mamarki tana girki, yadikonki tana girki, duk gidajen anguwanku babu gidan da ba a girki. Amma yau aka ce ana tafiya makaranta sukutum da guda aje a koyo girki, zaman aure ne za ki takaita da wadda kika gani a gidanku? In dai abinci a matsayinki ta ya mace kin samu uwarki ta iya, yar uwarki ta iya, kannan mamanki sun iya, duk anguwanku kowace mace ta iya, amma akan tafi aje a koyo girki a makaranta. To zaman aure shine za ki tsaya ki yi shi da wannan tunaninki? Kullum abin da muke gaya wa mata, shi namiji jarumi ne a wajen rayuwa. Za ki samu wannan da yanzu yake neman ki zai aure ki, duk anguwanku ba wadda ya isa ya buɗe mishi ido. Ku lura da abin da kyau. Wannan da yanzu yake neman ki, wadda aka saka ranar aurenku zai aure ki, duk anguwansu ba wadda ya isa ya buɗe mishi ido. Idan ɗan kasuwa ne, duk central market ba wadda ya isa ya zo ya buɗe mishi ido. Idan a Winti yake, duk kasuwar Winti ba wadda ya isa ya buɗe mishi ido. Idan a ofis ɗin, duk ofis ɗin ba wadda ya isa ya zo ya buɗe mishi ido. Ke sai aka kawo ki shekaran ki 18 ko 19 aka ce ki zauna da shi. Ke idan baki shiryo da barbarun zama ba, da ki iya zama da wannan mutum? Ya je Enugu, ya je Lagos, ya je Gombe, ya je Kano, ya shiga Fantin Kari, duk rigimar duniya ya shiga. Ke sai aka ce ku zo ku zauna, idan baki shirya mazaman nan ba, ba zai wahalar da ke ba? Saboda haka dole sai kin tashi kin nemi tarbiyya ta zamantakewan auratayya tsakaninki da mijinki. Amma in kika ce gayu ne, gayu da su yi maganinki. Wallahi tallahi. Dama shi ba abin da ya iya, ba abin da ya iya.
Zai zo ne kawai ya gyara ki. Haka ne, zai zo ne kawai ya gyara ki. Saboda haka idan mace ‘yan uwa ta yi ƙoƙari ta tsare irin waɗannan ababa da muka lissafa a baya, wadda za su tsare mata mutuncinta, za su tsare mata rayuwarta, to mafi girman abin da ya kamata ya mace ta runguma a cikin rayuwa shine karki yi wasa da ado ko kwalliya. Babu wani makami mafi ta'asiri da yake farwaɗa namiji a duniya kamar kwalliya da adon ya mace. Allah da ya zo ambatanta a Qur'ani sai ce awa man yunashsha'u fil hilyati.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ya ce awa man yunashsha'u fil hilyati, yanzu wacce aka rene ta ta tashi aka kyankyashe ta a cikin ado, domin ita ya mace kamalarta yana cika ne da ado da kwalliya. Jama'a mun fahimta? Idan ka ga mace tana wasa da adonta, tana wasa da kwalliyanta, to kamar tana wasa ne da rayuwarta, domin ita kasuwanta yana jikin adonta da kwalliyanta. Shi yasa annabi ya ce a dinga lulluɓe ta, a dinga rufe ta, inji manzon Allah, kar a dinga barin ta tana yawo a tsakanin mutane. Saboda mai annabi ya ce saboda fitina ce. Ke kin ji ke abun maza fitina ce, ke kika zub da ajinki da kanki. Annabi ya ce ma taraktu ba'adi fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa. Babu wani abun da na bari a bayana mafi farma ƴaƴa maza ya fitine su, annabi ya ce kamar ƴa mace. Saboda haka mace idan ta samu ado, idan ta samu kwalliya, idan ta samu tsayuwa akan kafanta, ta san ya kamata mijinta, wallahi sai an hada da aya da hadisi tukunna a samu kansa. Haka ne. Ai dukkanmu nan da muke zaune yanzu ai mu mazaje. Shi wanda yake dukan matar ko ba a baka labarinsa ba, kai ka je ka saurari yadda aka dake ta, ka kaddara mal yanzu kai ne yadda muke zaunen nan, ka tashi a baccinka da safe, ko ka dawo daga shago, ko ka dawo daga ofis, sai ka shigo ka samu matanka ta yi wankanta, ta samu mai mai kanshi ta shafa, ta samu riganta shara-shara, kana ganin sassan jikinta ta saka, ta saka warwaranta, ta shafa jambakinta, ta shafa gazal ɗinta, ta ɗaura ɗankwalinta, ta turo shi goshinta. Kai in aka ce ka dake ta, ta ina za ka fara? Ba za ta daku ba, ba za ta daku ba. Idan ka ga ya dake ta, wallahi ka tambayi yanayin da ya same ta. Haka ne ko ba ka ba? Haka ne. To a gabansa yana zaune a gabansa, za ta fito da nononta ta wuyar riganta tana ba maɗanta nono ta wuyar riga. Ka faɗi yaya za ta burge wannan mutumin, ta yaya za ta burge shi? Babu yadda za ta burge shi. Ita kuma mace ana so a ramma ko alƙur'ani ka ɗauka za ka yi karatu, in ta zo ta wuce sai ka ajiye. Haka ake so. Ko ƙur'ani ba wai karatun jarida ba, idan tana so kawai yanzu ta rikita ka, za ta iya rikita ka. Haka ne. To yanzu matar da za ka ɗauki ƙur'ani ta zo ta wuce ko ta yi magana, ka ajiye karatun ka bita, ta ina za ta daku? Za ta daku? Ba za ta daku ba. Saboda haka kar ku yi wasa da ado, kar ku yi wasa da kwalliya, kar ku yi wasa kwalliya da ado kare mutuncinku ne a gun mazajinku. Adonku da kwalliyanku kare mutuncinku ne a gun mazajenku. Shi yasa duk malaman da suka yi rubutu akan zamantakewan auratayya, a wajen wanka da kwalliya ana ba wa mace akalla ta yi wanka sau 3 a rana. Kar ki ɗauka ana baki shawara ne na takuri ko kunci, a'a, ta wannan hanyar zaki samu dama a gidan mijinki. Abu na gaba, wajibi ne akan ƴa mace ta yi tanadin lafuzza da za ta dinga ambaton mijinta da su. Magana yana da ta'asiri a wajen sanyaya zuciyar ɗa namiji, har kuma ke ma ki samu biyan bukatanki a wajensa da lafazi. Mun karanta hadisin Ummu Zar'i, wata rana na Aisha radiyallahu anha ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dogon labari na hadisin Ummu Zar'i.
Ƙarshen kissan shine aka rufe da labarin Ummu Zar'in. Ya mace, ba a taɓa ba da labarin wata ya mace da ta samu gindin zama a gidan miji irin Ummu Zar'in ba. An ba da labarin matsayin Ummu Zar'in a wajen Abu Zar'in. Aka ba da matsayin Ummu Zar'in a wajen 'ya'yan Abu Zar'in, matsayin Ummu Zar'in a wajen maman Abu Zar'in, Ummu Zar'in a wajen masu mata hidima da wanke-wanke a ciki. Duka na Aisha bayan ta gama bayani, sai Annabi ya ce mata, kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in, matsayina a gunki kamar matsayin Abu Zar'in ne a gun Ummu Zar'in. Ke ma na baki fada, na baki dama, matsayinki a guna irin matsayin Abu Zar'in ne, irin matsayin Ummu Zar'in ne a gun Abu Zar'in. Faqalat Aishatu radiyallahu anha, Nana Aisha sai ta ce, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Ta ce fansar uwa da uba manzan Allah, na ba da fansan babana, na ba da fansan mahaifiyata, anta khairul li min abi zar'in li ummi zar'in. Ta ce wallahi matsayinka abuna ya tara wa matsayin Ummu Zar'in abun Abu Zar'in. Yanzu wannan matan an jima ta nemi wani abu a ce ba za a bata ba. Aisha idan ta kalli manzon Allah sai ta mishi kirari, ta mishi washi. Idan ta kalli Annabi takan ce tsarki ya tabbata ga Allah da ya maka ado da kwalliya da gemu manzon Allah. Yanzu wannan matan anjima za ta ce ga bukatanta a ce ba za a mata ba. Ki yi ƙoƙari ki koyi kalmomi, ki yi ƙoƙari ki koyi kalmomi masu kwantar da hankali. Kar ki zam mace wadda bata iya magana ba. Ka san wata matar bata iya magana ba, bata iya magana ba. Ki koyi addu'o'i wa sana'arsa, ki koyi addu'o'i wa ofis ɗinsa, ki koyi addu'o'i wa rayuwarsa, ki koyi addu'o'i ma iyayensa. Haka kawai idan kin tashi da safe sai ki ce mishi wallahi yau tun da na kwanta ina ta mafarkin hajiyarka ne, ina ta mafarkin mahaifiyarka ne. Zai ji daɗi ko ba zai ji ba? Ana bukatan ƴa mace a gidan mijinta kullum ta dinga ƙirƙiran aiki. Yau idan kika tashi da safe, kafin ki komai ki yi tunanin yau meye za ki yi don ki burge mijinki. Ki ƙirƙiro sabon aiki. Ganan artist a bakin hanya ta ko ta ina, sai ki je ki samu wani mai art, sai ki ce kina so a miki babban enlargement. Bayan an yi manyan fulawa a sama sai a rubuta Baban Ahmad son kowa kin wadda ya rasa. Sai ki je ki saka a daki, ya dawo daga ofis kawai sai ya ga sunansa an rubuta ƙin son kowa kin wadda ya rasa. Na rantse da Allah wannan ilajimin sai ya baki kariya a gidansa. Zai bayar ko bai bayar ba? Haka ake arama. Matan ne a ruɗe suke, a ruɗe suke. Eh, ki je idan an miki wannan kirari da washi, idan an miki wannan kirari da washi bayan wata 2 ko wata 3, wallahi ina gaya muku ƴan uwa, idan da mata sun gane lakanin maza, wannan keken ɗinki da keken saƙan inda sun sarrafa shi akan namiji, wallahi da sun fi cin riba. Wannan kuɗin da suke tarawa suna sayan firij suna zoɓo, ko suna sayan keken ɗinki ko keken saƙa, wallahi inda ta san yadda za ta juya kuɗin akan miji, wallahi ribar da za ta ci yafi. Saboda haka bayan wata 3 sai ki je a sake miki wani sabon enlargement, sai ki dubi wata sifa da baiwa da Allah ya mishi, sai ki kirari a jikin enlargement din, sai ki je ki rataya. Wallahi sai kin ci riban wannan enlargement din. Ko ɗaukan abu ya shigo ɗakin, idan ya kalli wannan enlargement din sai ya ce miki ko akwai abin da kike buƙata. Jama'a mun gani? Malam ka saurara ka ji, wallahi ya mace idan bata shirya da barbarun zama da ɗa namiji ba, banda wahala ba abin da za ta sha. Ya mace idan bata shirya wa ɗa namiji da barbaru da za ta zauna da shi a gidan miji ba, wallahi banda wahala ba abin da za ta yi. Namiji ya wuce ki buɗe ido, wai sai dai sama da ƙasa su haɗu, sama da ƙasa ba za su haɗu ba, wahala kawai da shi. Namiji ki ce sama da ƙasa su haɗu? Ai ba za su haɗu ba, amma wallahi za ki sha bakar wuya. Saboda ka shi namiji ana ɗaukan kafansa ne ta hanyar iya sarrafa shi da kalmomi da maganganu. Idan ya zo zai fita, zai tafi kasuwa ne, Ki yi wa shagonsa addu'a, ki yi mishi addu'a, ki yi mishi fatan alkhairi. Idan ya dawo ya same ki kina jiran shigowarsa cikin gida. Kar ki yadda mijin ke shigo gida, ka san wata sai an ce mata baban wane ya dawo. Mijintan har ya shigo bata san ya shigo ba. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa mana. To wannan matan da haka take, wallahi ita da bakin cikin zaman aure wallahi sun zama yan biyu. Karki yadda inda ya saura minti 30 a tunanin ke dawo, minti 30 ɗin nan ya zama hankalinki duka yana kan ƙofar gida. Mota yake da shi, mashin yake da shi, da kafa yake da shi, hankalinki ya koma kan zuwansa kafin ya zo, kuma kin shirya matarbansa, kin canza kayan jikinki. Karki yadda ya tafi tun ƙarfe 8 ya dawo ƙarfe 4, ya dawo ya same ki da zanin da ya fita da safe, kuma shi ya dawo ya same ki da yamma, zai miki yawa. Kuna fahimta? Karki yadda zanin da ya tafi kasuwa da shi ƙarfe 6 an rufe kasuwa ya dawo, ya dawo ya same ki da shi, ba za ki ji daɗi ba. Idan kika kiyaye waɗannan abubuwa kuma kika tsaya akan kafanki, wallahi za ki ci nasarar rayuwarki, kuma za ki ga riba da alkhairi da zai ɓuɓɓugo miki a cikin zamantakewan auratayya. Saboda haka ƴan uwa mata, kalma mai daɗi zuwa ga miji alkhairi ne. Nana Aisha ta ce wa manzon Allah, wallahi alkhairinka ka fi mini alkhairi sama da alkhairin Abu Zar'in zuwa ga Ummu Zar'in. Ki dinga yaba mijinki, ki dinga faɗan alkhairin mijinki, ki dinga kirari da washi wa mijinki, ki dinga tunasar da shi abin da ya wuce na alkhairi da ya miki. Ce mishi, wani ai ni tsakanina da kai babu komai idan ba addu'ar alkhairi ba. Ni na ɗauke ka a matsayin kai ne komai a rayuwata. Irin kula da kake bani, irin abu kaza da kai. Karki yadda ki dinga kushe mijinki duk kankantan abin da mijinki yake miki. Shi mijinki shine mijinki. Duk halin da kika samu kanki a ciki, mijinki ya zama shine gwamnanki, mijinki ya zama shine ministanki, mijinki ya zama shine sanatanki. Karki yadda ko matar gwamna ta miki alfahari da miji, ke mijinki shine mijinki, mijinki shine wutanki, mijinki shine aljannarki. Ku yi ƙoƙari yan uwa mata, ku kyautata rayuwarku, ku kyautata tunaninku, ku kuma kyautata makomarku a rayuwarku ta duniya, ku kyautata makomarku bayan kun koma zuwa ga Allah, domin yardan Allah yana tare da yardan miji ne, in ji manzon Allah alaihi salatu wasalam. Yardan Allah yana tare da yardan miji ne. Ba za ki samu rahamar Allah a ranar alkiyama ba har sai kin dace da yardan mijinki. A duniya kuma hanyar da za ki samu walwala, ki samu kwanciyar hankali, bukatunki su biya a rayuwar duniya, yana alaka da natsuwar da mijinki ya samu a tattare da ke. Saboda haka ku yi ƙoƙari ta hanyar tunaninku, ta hanyar kowane abu da za ku sarrafa a rayuwa, ku sarrafa abin da zai zama alkhairi zuwa ga mijinku. Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani a farkon suratul Tahrim na abin da ya faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ruwayar al-Imam Abu Dawud, Zainab bint Jahsh lokacin da manzon Allah ya aure ta, a lokacin Aisha ce kasuwar ta yake ci a cikin gida, ta dabaibaye ko ina. Zainab bint Jahsh da ta shigo sai ta tsaya, sai ta karanta yadda ake zaman gidan, sai ta kawo sabon tsari. Idan ta cire kudinta sai ta aika nan a ɗan kawo mata zuma, nan ɗan kayan ciki, nan ɗan abu kaza. Annabi kowace yammaci yakan bi ɗaki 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 na matansa har ya je ya tike a ɗakin da anan zai kwana. To idan ya shigo bayan kun gaisa, zai tambaye ki damuwanki, ko kina da wani shawara, ko kina da wani koke, ko wani abu da kike buƙata, sai ki faɗa. To in kika bari ya shiga ɗakin Zainab bintu Jashin, ya shiga kenan. Wannan yasa Nana Aisha da Nana Hafsa suka je suka zauna, suka ce to yaya za a yi mu magance wannan abun? Suka ce to duk wanda ya zo ɗakinta ta rufe hanci ta ce ya ci wani abu da yake da ƙarni. Wai tunaninsu yaya za a yi su raba shi da wannan. Don Allah an ramma, ko kai ne ɗakin da za ka samu zuma da ɗan kayan ciki, akwai wadda ya isa ya hana ka shiga wannan ɗaki? Sai dai ki je ki ta zumbura bakin ki, wallahi Allah ya isa, Allah ya isan ki kuma na banza. Jama'a mun fahimta?
Abinda nake so na isar mana shine zama da miji ko mata ya ginu ne akan dabarbaru. Shi namiji ana mishi wa'azi ne ji tsoron Allah, ya tuna tsayuwansa a gaban Allah, ya riƙe ki tsakani da Allah. Amma ke tun da ƙarfin gidan ba a hannun keke ba, ba ke bace mai gudanarwa, to ke kuma sai aka shirya miki dabarbaru yadda za a yi ki samu matsayi, kafafunki su tabbata a cikin gidan domin ki samu biyan bukatunki. Ki yi ƙoƙari ki zama urban a Taraba. Inna an sha'ana hunna in sha'a.
إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا.
Allah ce inna an sha'ana hunna in sha'a faja'alnahunna abakara. Allah na siffanta 'yan matan aljanna sai ya ce urban atraba, 'yan mata ne waɗanda suke da maitar soyayya ta ƙarshe. Urban jam'i ne na urub, hiya almutahabbiba ila zawjiha al'ashiqa, masoyiya ta ƙarshe wadda a fagen soyayya ta je ƙarshe. Allah ya ce to duk haka 'yan matan aljanna suke. Ke ma ki yi ƙoƙari malam, duk mutumin da ya sa'a matar da ta iya soyayya, wallahi haibar jikinsa ma daban yake zama. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wallahi bayi da koko sai kaga yana wani kyalli-kyalli, yana wani haiba-haiba, yana wani haɓaka-haɓaka. Wallahi kuma soyayya kawai ya samu, kawai tsabar soyayya ya samu. Wani ustazu yana ba mu labari, Allah ya mishi baiwa ya taimake shi ya haɗa shi da irin wannan matan. In ka tashi aure, shawara annabi ya ce tazawwaju alwaduda alwaluda, ba wai ustazi ya kawai ake so ba. Annabi ya ce wacce ta ƙware a soyayya. Tazawwaju alwaduda alwaluda, ku auri mata ma'abuta soyayya masu aihuwa, in ji manzon Allah. To sai auri irin wannan, ga Qur'ani, ga hadisi, ga kuma soyayya. Idan ya tashi ya alwala zai tafi masallaci, sai ta ce mishi malam bari dan tace ma gemun kamar. Sai ta je ta ɗauko kum, sai ta sako wani irin sutura da sassan jikinta yana buɗe. To idan ta zo tana tace gemun shi kuma yana. To don Allah malam, idan ka idar da sallah ko tambayan wani zaka tsaya ka amsa a waje? Ba za ka amsa ba. Saboda in ka ga yana cewa wai bai shigowa gida, a'a kin zama kuta ce shi yasa bai shigowa gida. Wallahi ana idar da sallah kai sai ka ɗauka ya manta hita ne a wuta. Haka ne malam. Kai ku saurara ku ji ga hadisin nan a cikin Bulugul Marami, al-Imam Abu Dawud ya rawaito. Annabi ko alwala zai tafi masallaci sai ya dawo sai ya sumbaci wata daga cikin matansa kafin ya fita. Haka ne ko ba haka ba ne? To kafin shi ustazanci? Haka ne. Saboda haka idan mace ki yi ƙoƙari ki zama ma'abuciyar soyayya. Abinda ke damin galibin matan Hausawa shine kunya. Kun san wani shegantaka da Hausawa suke da shi ne ba mu kowa mamaki a duniya, shine shi soyayya ba za su iya yi a tsakar gida ba, amma fada za su yi a tsakar gida. Ka gane magana? Soyayya ba za su iya yi a tsakar gida ba, amma fada na rantse da Allah suna yi har makwabta suna ji. A gaban ƴaƴansu za su yi fada, a gaban ƙannensu za su yi fada, a gaban baƙi za su yi fada. Amma ba za ta iya takowa daga cikin gida ta rako shi bakin ƙofa ba, amma za ta rako ƙawanta bakin ƙofa. Akwai wani aikin banza da ya wuce nan? Ba za fa ta iya rako mijinta in zai fita su zo bakin ƙofa tare ta mishi addu'a ba, amma inda za ka bar ta za ta iya raka ƙawanta har bakin titi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka mata ku ji tsoron Allah. Waɗannan abubuwa da muke faɗa ku yi ƙoƙari ku sa su a cikin ayyukanku, ku mai da mazajenku yara ƙanana, domin abin da malamai ke karanta wa mata cewa shi namiji jariri ne ƙato, bambancinsa da jaririn da ke hannunki shi girma ke da shi, amma yadda za ki iya sarrafa jaririn da ke hannunki haka za ki iya sarrafa mijinki. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne. Shi yasa idan yaro ya rikice yana kuka, wani ya ki goyo, sai kaga ta goye shi tana ɗan kakkaɗa shi, can an jima sai ya bacci. Idan lokacin da yake rikicin nan tace sai dai sama da ƙasa su haɗu, waye zai sha wuya? Ita. In tana so ta lallabe shi, sai ta ce abba na zo ko, sai yaron ya zo. To haka ake mamiji, haka ake mamiji, haka ne ko? Haka ake yi. Saboda haka an dai shirya wa mata cewa don Allah ku yi iya ƙoƙarinku, abinda kuka sani na karatu, ko da yaya wannan abin yake, ku yi iya ƙoƙarinku ku kiyaye. Haske ne wadda zai haskaka muku rayuwarku, kuma muna fatar Allah ya sa albarka a cikin.